الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى muna ci gaba da karanta wannan littafi Fiqh Muyassar. Mun kawo babi na asalis wal 20, babi na 20 da ba shi ne ko shi ne alhibatu wal atiya. Shine al'atiya, shine abin da zaka ba mutum, ɗauki wani abu ka ce ka ba mutum shi, ko kuma duka wannan shine da alhiba da al'atiya duka shine. Wa fihi masail, mala ya ce akwai masail da dama. Na farko, ma'anaha wa adillatiha. Ne ake ce ma alhiba ko al'atiya? Alhibatu hiya tabarru'u min ja'iz at-tasarruf fi hayatihi li ghayrihi bimalin ma'lumin aw ghayrihi bila 'iwadin. Mala yake cewa alhiba ita kyauta, hiya tabarru, wani abu ne zaka yi tabarru'i da shi, amma wanda zai yi tabarru'i da abun ya kasance ja'izu tasarruf, abin da ya mallake shi nashi ne, da anna mutum baya ba da abin da ba nashi ba, kuma zaka ba da shi a cikin rayuwarka, fi hayati, zaka ba da shi ga wa bi ghairihi, ga wani. Wannan shine ake cewa kyauta. Bi malin ma'lumin, kuma abin da zaka ba mutum ya kasance sananne ne, baka cewa akwai wani abu da zan baka, wannan abun ba a san menene ne, ko kuma ka ce akwai wani abu na baka shi, wannan abin da ka bashi ba a san shi ba, aw ghairihi, ko makamancin shi, bila iwadi, amma ya kasance dan rage kaɗan, in ka bashi baka jiran kuma ya maido maka wani abu. Yani akwai kyauta da mutane suke yi, sai ka ba da wani abu kai ma don mi da a maka. Misali kamar yanzu suna, mafi yawa waɗanda suke zuwa suna, masu yin suna, za ka gani suna yi ne idan aka tashi musu, idan suka tashi su ma a yi su ma a musu. Ko reunion ke arme, za ka je reunion kin shi ka ba da jikka 5. Shi yasa kaga duk wanda bai arme bai kullum bai ratan zuwa reunion, shi kuma wanda ya arme bai zuwa reunion saboda shi ya wuce. Za ka gani irin wannan abubuwa ana ce musu kyauta, lakin ana samun lada a cikinsu idan mutum ya yi don Allah. Amma idan ya kasance kayi ne don a maka, kenan kaga kayi ame kayi mi ka lashe ko kamar yadda mata suke yi ana biki, in ta kai sabuli uku, ke kuma tana jira ki kai mata nawa? Biyar. In ta kai miki uku, kika kai mata ɗaya, sai ta aibata ki. Al'asul musulmi duk abin da zai yi ana so ya yi shi ibtigha mardatillah, neman yarda Allah. Yau ko mutum ne zaka gaida, ka yi nufi da wannan gaisuwai kana faɗan Allah ya baka lada, ba wai kana nihi ko don jin yaunin shi ko don gobe ya ganka ko don in ya tashi wani abin shi ya sa ka. A'a, mutane ba a neman kusanci da su, amma ana neman kusanci wurin wa? Wurin Allah. In ka gyara tsakaninka da Allah, shi Allah sai ya daidaita ka tsakaninka da wa? Da mutane. Wannan shine shi yasa mala ya ce bila iwad. Al-iwad shine wani abu da zaka ba da sakamako, ka ba mutum abu shi ma ya maido maka irin shi. Wannan irin wannan mu'amala ba a santa, kamar ta zamanto kenan kaman bashi, ta ɗauki wata fassara. Wannan ba a ce mata alhiba, wannan ta zamanto addini. Na ka ba mutum abu, shi ma kana jira ya maido maka ko ya maido maka fiye da haka. Wannan kuma ba a san hakan. Kasance musulmi amaluhu lillah azza wa jalla, yayi aiki ne da Allah. Shi yasa ma da ce hiya tabarru, shine tabarru'i min ja'iz tasarruf ga mutumin da yake da iko akan wata dukiya.
Fi hayatihi, a cikin rayuwar shi, li ghairihi, da ya ce tabarru min ja'iz tasarruf, kenan ka ɗauki kayan wani ka ba da, wannan ba dai ba, an gane ko? Sannan kuma ya kasance in ka ba da shi ka ce bayan mutuwar ka ne aka ba da, wannan shi ma ba haka ba. Kai da kanka ka ba da shi, ka ɗauki gida ka ce wani na baka wannan gidan, an gane ko? Kuma gidan ya kasance menene? Naka ne, kuma ka bashi ne ba dan ya baka wani abu ba, an gane ko? Ka ba da shi ne kawai a kawai dan dai zaman lahiya da aka yi da shi, bila iwad, baka jira kuma ya maido maka wannan. Wannan shine ake cewa alhibatu. Hukmuha wa adillatuha, hukuncinta da dalilanta. Wal hibatu wajhullahi, idan mutum ya yi nufin neman yarda Allah. Kal hibatu li salih, kamar ka dibi wani mutum kirki ka bashi wani abu, aw faqirin, ko ka dibi wani talaka ka bashi wani abu, aw silatin rahim, ko kuma wani bawan Allah ka bashi dan zumuncin ku yi karhi. Fa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: tahadu, ku yi kyaututtuka tsakaninku. Kyauta, Allah sai ce, mazala ce, tahadu tahabu. Da ga duk mai badawa ana san shi, ko ba haka ba ne? Duk mai kyauta ana san shi, mai rawa kuma ana ne ana ƙin shi. Idan ka ga mai kuɗi ba a san ka, to ka san da kawai abin ne rowa ce ta maka yawa. Ma talaka madakaka ba shi yayi ba da kai, ko ba haka ba ne? Sai ce tahadu. Aka ce kyauta ba dole ba ne sai wani abu mai tsada. Ko shayi mai kyau ka ba mutum, bayar mai kyau, yana wuce ka ce na aje shi saboda kai. In ya sha zai ji daɗi, ya ce barakallahu fi, kuma alaƙa ta yi ta ƙaru ƙarfi. Shi ma gobe in ya samu wani abu sai ya tuna da kai, ko? Amma kawai ana tare da kai sai da ke ta kamawa kawai, ba kyauta kawai, sai da ke ta sa shaddodi kawai. An gane ko? Ba dole ba su maka hasada, dole su maka hasada, saboda ba wata riba. Kaga yana daga cikin abin da yasa kaga adawa ta yawa cikin mutane yanzu, wannan kyaututtuka babu su. Mutanen da sun shahara da kyauta, sun shahara da mi? Da kyauta. Kuma yaro duk za ka gani mutum biyu sun zo, wani sai ka ga yara sun tarbe shi, wani kuma ko kallo bai ishe su, ko ba haka ba ne? Ko kallo bai ishe su ba, su ma san da shi ba. Me yasa? Saboda babu wata alaƙa kyauta tsakanin su da su da shi. Wani kuma daga ya wuce za gani suna ta zawa, suna ta zawa, suna, saboda akwai alaƙa ta mi? Ta badawa, yana ba su. Wanda shi ne kaga an guje ka, to ba banza ba. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqbalu hadiyata wa yusibu alaiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karɓa, menene ake ce mishi, kyauta, an gane ko? Sannan kuma yana yaba kyautar da aka mishi. Wa tukrahu in kanat riya'an, amma ba a san kyauta ya kasance kayi ne da aga irin wanda mutane suke, ko ba haka ba? Misali yanzu governor, misali muke ba ko ina ma, sai ka tai ka siyo raguna masu tsada guda bakwai ko takwas ko 10, sai ka ce ka bashi. Yanzu wannan akwai Allah a cikinta? Ya na wannan mutum ya wuce haka, ko ba haka ba ne? Dai saboda Allah ne, akwai mara, akwai miskin ne, ko akwai kanan baban ka yana nan, ba Allah ko rago bai sai ka tattara kayi ka kai ma wani. Kaga wannan, kaga irin wannan shine mutane suke. Wasu ma'atan, wani kuma in ya baka, in baka ce ka gode ba, ba ya jin daɗi, ko ba haka ba ne? Wa mubahat, ko kuma ana rige-rige, alfahari, an gane ko? Ya kasance ana mubaha, ana alfahari, ni kaza na bashi, kai nawa ka bashi? A ni kana jin da kana alfahari da abin da ka bashi, shine mubaha, an gane ko? Wai yanzu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu sa'a hatta yatabaha an-nasu fi maza? Fil masajid. Za a yi tashin kiyama ba mutane sai sun kai su ce masallacin mu yahi naku, an gane ko? To shi wanga masallaci nakun da yahi Allah ake ciki, Allah ake bauta. Shi wanga wanda nakun yahi, shi ba Allah ba ne ake bauta ba. Za a gharar cikin mutane yanzu haka ne, almubahat ta yawa, fifiko akan masallaci, Fifiko akan malamai, ɗauki malaminka shine malami, wanda ba malamin ka ce shi ba malami, ko ba haka ba? Wannan abubuwa da iskal ne na mutane, kuma duka ba komai kasu ba malam. Wallahi kawai rashin ikhlasi ne, rashin idan Allah ne, neman gyara ma wasu da neman kuma cutar da wasu. Wannan haza, wannan shi yasa kaga ana samun mubahat ta yawa cikin al'amarin mutane. Allah ka kiyaye. Al-mas'alatu thaniya shurutul hiba. To sharadin kyauta, yata'allaqu bil hibati al-ahkam al-atiya. Ita abin da yake da alaka da kyauta akwai hukumce hukumce kamar haka. Na farko, an takuna min ja'iz tasarrufi, wanda zai ba da wa kyauta ya kasance mutum ne akwai hankali, an gane ko? Sannan ba yaro ba ne. Bayawa yaro ya ɗauko kayan baban shi ya baka kace ai ba ne ko, saboda ba ja'iz tasarruf ba ne, an gane ko? Dole ya kasance ja'iz tasarruf, yani mutum ne mai hankali, mai wayo, kuma ya san abin da yake. Bayawa mahaukaci ya ɗauko kayan wani ya baka ko kayan shi ya baka kace shikenan ai kyauta ce ko, wannan shi ba ja'iz tasarruf ne. Ko kuma bawa ya ɗauko wani abu ya baka, an gane ko? To ya kasance kenan wanda zai baka abu hurrun, ɗa ne, sannan mukallaf, ba yaro ba ne, sannan rashid, mai hankali ne, an gane ko? An yakuna alwahibu mukhtaran, kenan mutumin kuma ya kasance da kiyaye. Almas'alatu thaniya shurutul hiba. To sharadin kyauta, yata'allaqu bil hibati al ahkam al atiya. Ita abin da yake da alaka da kyauta akwai hukumce hukumce kamar haka. Na farko, an takuna min ja'iz tasarrufi, wanda zai ba da wa kyauta ya kasance mutum ne akwai hankali, an gane ko? Sannan ba yaro ba ne. Bayawa yaro ya ɗauko kayan baban shi ya baka kace ai ba ne ko, saboda ba ja'iz tasarruf ba ne, an gane ko? Dole ya kasance ja'iz tasarruf, yani mutum ne mai hankali, mai wayo, kuma ya san abin da yake. Bayawa mahaukaci ya ɗauko kayan wani ya baka ko kayan shi ya baka kace shikenan ai kyauta ce ko, wannan shi ba ja'iz tasarruf ne. Ko kuma bawa ya ɗauko wani abu ya baka, an gane ko? To ya kasance kenan wanda zai baka abu hurrun, ɗa ne, sannan mukallaf, ba yaro ba ne, sannan rashid, mai hankali ne, an gane ko? An yakuna alwahibu mukhtaran, kenan mutumin kuma ya kasance da ya baka abu ba matsa mishi ne ba kai. Akwai mutane kana da abin ka sai su zo su takura maka, su takura maka, zaka ba da ne ba kana so ba, dan ka rabu da sharabar shi, an gane ko? To ya kasance mukhtaran, yana da zabi, ya ga dama ne. Fala tasihu min al-mukrahi, kyauta mutumin da ba bai so bai ba da, in kai kyauta baka so ba ba tai ba, an gane ko? Ana son kyauta a ba da ta cikin ana so. An yakuna mawhub mimma yasihu bai'uhu, abin da za a ba da ya kasance shi ma dai ya halatta a saida shi, ba abu ne wanda bai da amfani, an gane ko? Ba abu ne wanda ba amfani. In ya fito ya ce yana son ya saida shi ma tashi hankali, aje shi ma tashi hankali. Misali yanzu a ce ƙasa gwamnati ta hana a yi ginin laka kwata-kwata, ta hana ginin laka, kai kuma sai ka ɗauko wani ka gama shi da laka, ka ce ya kwashe laka, na bige ka kwashe. To yanzu ya zo in ya kwashe a cikin kuɗin wa? Wannan kyauta ce ko azaba ce? Azaba ce ka mishi, ko ba haka ba ne? Kuɗin kwashewa da kuɗin ɗaukanta da wane ne, ka taimaka mishi nan ko ka cutar da shi? Ka cutar da shi. Fama la yasihu bai'uhu, a ba ta saidawa, za ta saida ba, ina zai ciko rambulan shi gidan ina mi zai da rambulan shi. Fama la yasihu bai'u, abin da bai halatta ba a saida shi, la tasihu hibatu, bai halatta ba ka ba da shi, an gane ko? Wata salula ce ba ta kira da kyau, tana nan a shi ba ta yi kwata-kwata, shi kenan sai ka ɗauko sai ka ba ustaz, dan dai Ustaz salular shi ta lalace. Ka kai wannan gaskiya ya haka, ka gama shi da gyara, ko ba haka ba ne? Duk sati yana wurin mai gyara, ɗauko abin kirki ka ba da ma, ko ba haka ba ne? Misalul khamri, Ko mutum giya, ka ɗauko ka ce wagga giya ɗauka ta na baka ita, wagga ƙwaya je kana baka ita, wagga argila je kana baka ita. La yajuz. Wal khinzir, ko kuma naman alade. An yaqbala al mawhubu lahu shay' al mawhub, li'anna al hibatu aqd at tamlik faftaqara ila ijabin wa qabul. Mutumin da ka bashi, wanda aka ba da wanda ya ɗauka ya ba ga wanda ya karɓa, to shi wanda ya karɓa ya ce na amsa. An gane ko? Wannan an shigo harka arme, al-ijabu wal qabul, sai ya ce ya karɓa. An gane ko? An yaqbala al-mawhub lahu shay al-mawhuba, shi kenan shi wanda aka ba abin da aka ba shi ya karɓe shi. An gane ko? Wanda aka ba abin da aka ba shi yayi mi? To shi al-qabul shi kuma ya danganta da mutane, yanayin mutane. Wani sun diga ya ce nagode, Allah saka da alheri, shikenan zai ci ya faɗi nagode. Ko da ya ce Allah taimaka maka, ka san adam da ka bashi addu'a ya fara zazzaga maka addu'a, ko ba haka ba ne? Alama ce yayi ne. Amma ka ba mutum ya fuska ya wuce ta yi sai a hankali, ko ba haka ba ne? Kenan bai samu kabul ba ko? Mala ya ce li'anna al-hibatu, ita hibata, li'anna ita kyauta, aqdun kulli ne, tam kulli ne na mallaka abu. Faftaqara ila ijabin wa qabul, kenan yana buƙatuwa a sa al-ijab da al-qabul. An gane ko? Wa an takuna al-hibatu halatun munjaza, ya kasance alhiba ta kasance hala ce munjaza. Yace fala tasihu alhibatu almuaqqata, ya ce sai lokaci kaza zan baka kaza, kai kasance abin da zaka ba da yana nan shirye a gyara tsaf, sai ka gaya ma mutum. An gane ko? Ba abin da ba sai wani lokaci. An gane wannan kenan ba ta yi ba, ka bari har lokacin yayi sai ka bashi ko. Mislu wahabtuka hadha shahran, na baka wanga gida wata guda, aw sada ko shekara. Da annal hibatu aqdu tamlik, duk mutumin da ka bashi abu ko kamal ya mallake shi, yana ya kasance mu abin da ba sai wani lokaci. An gane wannan kenan ba ta yi ba, ka bari har lokacin yayi sai ka bashi ko. Mislu wahabtuka hadha shahran, na baka wanga gida wata guda, aw sada ko shekara. Da annal hibatu aqdu tamlik, duk mutumin da ka bashi abu ko kamal ya mallake shi, yana ya kasance mu ba abu ne mu'aqqat ba. An gane ko? Aqdu tamlik fala tasihu mu'aqqata, kenan kace na baka har zuwa lokaci kaza, wancan aro ne ka bashi. Shi aro shine ake ma menene lokaci, na ara maka shi wata guda, na ara maka shi wata biyu. An gane ko? Amma ita hiba in ka ba mutum shi ka bashi shi ya mallaki abin. Wa an takuna bi ghairi iwadin, ya kasance kuma ba ka jiran wani abu a maido maka shi. Li'annaha tabarru'u mahd, li'anna tabarru'i ne tsantsan shi. An gane ko? Wannan mun fahimce su ko? Al-mas'alatu thaniya ba'd al-ahkam al-muta'alliqa biha wa yata'allaqu bil hibati al-ahkam al-atiya. Talzamu al-hibatu idza qabadaha al-mawhub. Tana lazimta ita kyauta idan shi wanda aka ba a bi izinin wahib, da izinin wanda yake badawa. Kenan ta lazimta shi ci. An gane ko? Lil wahibi wa laysa lil wahibi ar-ruju, shi wanda ya ba da baya da izinin dawo ya amshi. An gane ko? Ma'ana da ka bashi ta zama tashi, babu zancen ko me ya faru ka ce dan abin nan da na baka da Allah ina so yau a dan maido mini shi, ko ba haka? La la, ma yajuz. Wa laysa lil wahibi ar-ruju fiha liqawlihi al-a'id fi hibati, wanda yake ba da abu ya zo ya amshe shi, kalkalbi yaqi'u, kaman kare ne yayi amai, summa ya'udu fi qai'i, sannan kuma ya dawo ya lashe. Bahaushe ce kare ne ce kare yayi amai ko? Bahaushe yayi daidai da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Illa iza kana aban, sai dai uba, fa inda lahu ar-ruju'u fi ma wahabahu li ibni. Babanka in ya baka abu yana ya kwacewa. An baka moto kyauta kana shiga ta kasa ce kawo motar aje shi na amshi. An gane ko? Aje ban shi. An baka moto kana ɗaukar ƴan mata, in za ka taila kwal sai ka biya wurin gora ka a ɗauke ta kauce. Sai babanka shi kuma bai san haka nan, yana so ka zama yaro ne ahli sunna cikakke. An gane ko? Ai sai ta sai amshi, shikenan.
Gane ko? Maza Allah yake cewa annan nabi qala la yahillu lirrajuli an yu'tiya al'atiyata, bai halatta ga mutum ya ba da wata kyauta, fa yarji'a fiha, ya dawo ya amshe kyautar nan, illa alwalida, sai dai shi ma'aifi, fi ma yu'ti waladahu, ga abin da ya ba da ga ɗayan shi. Kaga uba yana da matsayi babba, ta abubuwa da yawa da shari'a ta hana uba an bashi, ko babanka ko matarka ya ce sakata, dole ka sake ta, ba da sa. Ya ce wannan yariya kawai na ga zaman ku ba kawai, shi yasa abubuwa ya hankali ka je ko ba haka ba ne, manamur ta tahiyarta, ko ba haka ba? Haza huwa illa alwalida fi ma yu'ti waladahu, sai dai a ko bai so daga uba ya ce ta tashi kawai sakin ta zai ba saurarawa. An gane ko? Yana daga cikin biya da kai da komun ka duka. Haza huwa. Yajibu al-ab ala al-ab al-musawat bayna abna'ihi fil hiba. Wannan shi ma wajibi ne, ana so wajibi ne uba in zai ba da kyauta ga ɗiyan shi to ya kyauta, ya daidaita su. Ba yiwa ka ba wa ɗan hajiya babba a ka ba shi moto, shi kuma ɗan hajiya ƙarama duka shekarunsu guda ka ba shi menene velo. An gane ko? Dukan su ka daidaita su, saboda wannan yana ka adawa. Uwar sai ta ce mishi ka gani ko ya yi son iyan wance ku da yake ba ya son kuɗi ba abin da ba kun bar mai kayan shi. A ganin fitina ta fara faruwa ko? Shi yasa mafi yawan fitintunu na gida suna fitowa ne daga bambanci. Fitintunun gidan arme suna fitowa daga mi? Bambanci. Bambanci daga wa? Daga uba. Daga uba zai bambanta uwaye, matan shi ya bambanta, ɗiyansu ma ya bambanta. A wancan ya samu bak an biya mishi lakwal mai tsada, shi kuma wanga an ki biya mishi. In ka san baka iya duka ka biya musu, bar su su yi ta gargajiya. An gane ko? A zamna lafiya. Amma da zaran ka bambanta wanga akan wannan, kuma wannan shine babban matsala. Dole sai an samu rigima. Mutane da yawa ƙoƙari wurin ne. A'a, wannan yarjejeniya za ka yi. Kamar misali yanzu suka ce to duk wanda ya zo da muwani kaza alakalkin shi, da zan ba shi kaza. Kenan yanzu abin ya zama to ƙuri'a ce, ya zama randayya ko? Kenan yanzu in kaga an ba ɗan uwanka ba wai ba shi ne ba aka yi kawai, ƙoƙarin shi ne ya fi kan shi, amma ba wai kawai ɗauka ba ne kawai ka ba shi kawai. Sai ka ce duk wanda ya kawo mu dus de muwani alakwal zan ba shi kaza. An gane ko? Idan wanda bai kawo ba dan ba a bashi ba ya san me yasa aka ba da ko? Amma haka kawai ka ɗauka dan dai kuma wanga an ki biya mishi. In ka san baka iya duka ka biya musu, bar su su yi ta gargajiya. An gane ko? A zamna lafiya. Amma da zaran ka bambanta wanga akan wannan, kuma wannan shine babban matsala. Dole sai an samu rigima. Mutane da yawa ƙoƙari wurin ne. A'a, wannan yarjejeniya za ka yi. Kamar misali yanzu suka ce to duk wanda ya zo da muwani kaza alakalkin shi, da zan ba shi kaza. Kenan yanzu abin ya zama to ƙuri'a ce, ya zama randayya ko? Kenan yanzu in kaga an ba ɗan uwanka ba wai ba shi ne ba aka yi kawai, ƙoƙarin shi ne ya fi kan shi, amma ba wai kawai ɗauka ba ne kawai ka ba shi kawai. Sai ka ce duk wanda ya kawo mu dus de muwani alakwal zan ba shi kaza. An gane ko? Idan wanda bai kawo ba dan ba a bashi ba ya san me yasa aka ba da ko? Amma haka kawai ka ɗauka dan dai san rai ka ba da, shikenan bai. Ko kuma za a gani bambanci biya mutane suna yi, khasatan ɓangaren kasuwa wannan. Sai ga wani yaro an keɓance shi da dukiya, wani kuma an bar shi yana yawon banza. Ka gani kuma uwayensu daban-daban, uwar ta shi daɗi ba ta jin daɗi, ko ba haka ba? Wannan duka sai ka gani yana kawo bambanci a cikin gida. Sai gani gida ya rikice. Mata kuma daga sirrin karkata gida wani ɓangare, to gidan nan baya daidaito har abada. Yara an sa musu da kake tashi ma baka san ɗan uwanka. Da kake tashi ma baka san ɗan uwanka. Wannan duka ba a sa haka. Shi yasa mala yake cewa falau khassa ba'dhum biha In ya keɓance wasu da wannan kyauta, aw fadala bainahum fil ata'i duna ridahum falam yasih zalik, sai ya fifita su da akan wurin kyauta ba tare da yardar su ba, to wannan kyauta ba ta yi ba, ba ta yi ba. Wannan a riƙa bashi jikka, wannan kuma a bashi ne dala 40. An gane ko? Wannan kenan kaga sai su ce an yi bambanci, ko ba haka ba ne? Shi yasa malamai suka ce bata ba. Wa in radaw sahhat al hiba, amma in suka yarda, iya na ka tara su kai shawara, ina so in ba wani kaza ko kuma in ba ku kaza, eh babu komai baba a bashi, wannan da yardar su ne. An gane ko? Kaga an yi jiri ne a yaran, eh yaran su suka ba yaran ka su sai ka jera su. Abin da uwaye ba har ka sai ci ma, eh in ka'ida da yara sun yarda, to za a maka shaida, sai ka ce ma uwayen, to na ga yara na zamna mun yi yarjejeniya da su, wani in bashi kaza, wani in bashi, sun yarda, shikenan halas. Kenan kaga ka kan hujja cikin gida ko babu akuyar da za ta zarge ka ko hazafa. فقال النبي صلى الله عليه وسلم an sai hadisi wanda ya tawo zalika an-Nu'man bin Bashir anna abahu tasaddaqa alaihi bi ba'd malihi, baban shi ya ɗauki wata dukiya, Nu'man bin Bashir ya ce wannan taka ce. A gani ko hadisi yana fassara mana rayuwar mu, yana daidaita ta in tana cikin kuskure, in kuma muna daidai muna ƙara jin daɗi. Uba sai ya ɗauki wani gida ya ce wannan gidan na baka shi, ba aro ba, na baka shi. An gane ko? Saddaqa alaihi bi ba'd malihi, ya bashi wata dukiyar shi. Fa qala lahu, sai ya ce mishi, a kulla waladika a'taita mislahu. Asalin abin da aka yi wannan hadisin sun dan rago shi, da baban shi ya bashi ya kai ma goshi, goshi ta ce wallahi ba da yarda, sai an je wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai aka kiro Nu'man bin Bashir, aka ce a kulla waladika a'taita mislahu, irin abin ka da ka ba wanga dukkan ɗiyanka ka ba su shi? Qala la. Sai manzo Allah ya kawo ta magana wadda take tana da ban tsoro, ya ce fattaqullah. Idan ka ga nan kalmar da ta zo fattaqullah, alama ce wani abu ne wanda Allah ba ya san shi. An gane ko? A ji tsoron Allah. Yace fattaqullah, ku ji tsoron Allah. Wa'dilu baina auladikum, bi adalci tsakanin menene al-aqiyanku, at-taswiya baina al-abna, at-taswiya baina az-zawjat, daidaitawa tsakanin mata. Misali in zai bulaguro, matan shi guda tara, yana so dukansu ya fita da su, amma bai zaɓa guda ya ce wancan shirya mu kai. A'a, ƙuri'a yake yi, kowace ta sa sunanta, kowace ta zaɓa, ina kika ɗauka nan, sai a tulla. Duk in aka yi ƙuri'a, sunan wa ke fitawa? Suna Aisha ke fitawa. Sai ita Allah yake ba wa garam, sai a fita da ita. Irin sa annabi suna adalci irin wannan. Kuma baluka da kai malam, kawai sai dai ka diba mai ɗan jajajaja, kawai shi kenan sai ka fita da ita. Ita kuma waccan ta sha malohi, a bar ta ita ta shan malohiya, ko ba haka ba ne? In ka tashi sarti zuwa wurin bariki, sai ka nemi yarinya yarinya, ita kuma uwar gida a barta kawai shi kenan. Ta yaya za a yi ta soku? Ba sai ta yi fata ma mota tuna Aisha ke sai ita Allah yake ba wa garam, sai a fita da ita. Irin sa annabi suna adalci irin wannan. Kuma baluka da kai malam, kawai sai dai ka diba mai ɗan jajajaja, kawai shi kenan sai ka fita da ita. Ita kuma waccan ta sha malohi, a bar ta ita ta shan malohiya, ko ba haka ba ne? In ka tashi sarti zuwa wurin bariki, sai ka nemi yarinya yarinya, ita kuma uwar gida a barta kawai shi kenan. Ta yaya za a yi ta soku? Ba sai ta yi fata ma mota ta juye da kuma, ko ba haka ba ne? Ani haza huwa duka wannan kurakurai na rayuwa da kake gani laihinmu ne, ba mu tsaya mu yi abu yadda ya kamata, ko ba haka ba ne? Sai ka gani mun shiga cikin wani fanni wanda yake ba namu. Wannan kaga komi Allah ya mishi wuri, matarka da wurin iyakarta, iyanka da iyakarsu, a ƙannin matarka da iyakarsu, kowa wani ba zai shiga ba cikin iyakan mi.
Inna li kulli malikin hima wa inna hima Allahi maharim. Kenan kowa in zai tsaya akan iyakar shi za a zauna lafiya. Amma ba wa ka ƙetare iyakar ka, ka faɗa iyakar wani, kuma ka zo ka ce ana ga wannan shine sabab na lalacewar zamantakewar mu. Ga al'umma ce mu a yanzu wanga zamani da muke ciki wadda adawa ta yawa a cikinmu, ƙiyayya ta yawa a cikinmu. Inda ka ga ƙiyayya a cikin gida, uwa ɗaya uba ɗaya, ba a magana, ba a san juna. A wani bi ma za ka gani uwar ɗaya ma uban ɗaya ba a san juna. To fa ma baluka da wanda uba ne kuka gama da shi. Su wannan ma wannan shi ya watsi ya yawa. Wanda kuke gama uba da shi ba ruwanka da shi, ba ruwanka da farin cikin shi, ba ruwanka da mi bakin cikin. Saboda mene ne? Sai a ce maka dan uba ne. Kaga uwaye dan uba ne. To shi dan uba mene ne? Maye ne shi? Dan uwanka ne, ko ba haka ba ne? Jininka ne, babu wani bambanci da kai da shi. Yadda kake gani wanga shi ma wanga haka ne, ko ba haka ba ne? Mafi yawa bambance-bambance na uwaye na maza shi ke kawo rigingima a cikin mi, a cikin gidaje. Kuma ba komai ba ne, san rai ne, san rai ne. Wa'anga su ka ce ita ka tai ka mata villa kinta daban da komi da komi, ita kadai tana morewa. Su kuma ka zo ka tattara su da yara 27, 30, ka gama su da icce da wane ne da gawayi, ana ta kokowa, ita kuma cikin gas da clim da mai gadi. Dan me za su sota? Ba dole ba su mata taron kashe gayya, ko ba haka ba ne? Kuma tare na su ko mutane da yawa haka suke da bambanci. Da bambanci a ko ina yanzu akwai shi, har cikin addini. Kaga mutane ana fifita su ba dan ilimi ba, a'a, ba dan ƙoƙarin su ba, a'a, dan dai ana mine ne, ana son su kawai. Kai kuma duk ƙoƙarinka, duk saninka, duk kominka, sai a hammashe ka, a mai da kai ba kowa ba ne, ko ba haka ba ne? Ba komai ba ne. Ko kuma wanga bambanci, wanga dan kabila ta ce. A cikin addini ba ruwan shi da kabilanci, ba ruwan su da kabilanci. To za gani shi yasa manzo Allah ma ya ce ummun nas aqra'uhum li kitabillah, wanda zai jagoranci mutane a'lamuhum, wanda yi su sani, wanda yi sani shine. Amma an babu shi yasa aka ɗauko wanda ya ka sani aka sa shi, baka tada hankalin. Amma aka ɗauko wanda ya san ka yi shi sani, ka yi shi sani, aka zo aka ce shi ya jagoranci, ka mishi biyayya, babu wannan nizam, babu shi yanzu. Yanzu mutane kawai bagai ce kawai. Shi yasa kullum adawa da kiyayya a cikin mu ba za ta kare ba, cikin gida, kasuwa, a gida, a zamantakewa, a biro. An gane ko? Sai ga haka ne. Masu ilimi wanda suka yi karatu a cikin lakwal, sai a zo a maida su su ba kowa ba. Wanda yake da bac sai a ce shine zai jagoranci wa'anda suke da maîtrise ko licence. Ya za a yi su mishi biyayya? Ba yiwa su mishi biyayya, saboda sun san sun yi shi. Don me yasa shi kuma aka ce bi su, dole shi bi su, saboda suna mine ne, suna gaban shi. Kamar nuna ma za a nuna muku za a yi karatun nan ba shi ba ne kawai kuna so ku yi ko ba ka. A cikin addini ma haka ne, ba karatun ba ne ake bi, kawai fuska ce. Wanga kaza kina ne, kaza ne, kaza ne, sai a raba shi, shi kenan. Shi yasa daga mun keɓe sai mu tai da mu ta na cin naman mu ta zancen kaza da kaza. Kaga ya za a yi a tare wanga abu? Dole sai an yi adalci, a yi kuma abu a waje ƙiri-ƙiri, gashi nan clear c'est clair. Ba haka ba kawai abubuwa a zo a yi su haka nan kawai a wanga. Allah malam, yanzu muna karatu mu bar biyan buƙatar mu sai mu daka kai Sama'ila. Kadi ba akwai Sama'ila, in babu shi ka tayi haka ake yi. Ni ba za ka yi, amma saboda kai sai mu bar karatu mu kuma kana neman Sama'ila. Ai ba haka ba ake. Wurin karatu ne. Sai a bar buƙatar ka. Ha? Fattaqullaha, ya ce ku ji tsoron Allah, wa'dilu baina auladikum, ku yi adalci tsakanin ɗiyanku. Ku uwaye kuna ji, ku yi adalci. Tunda an ka adalci tsakanin ɗiya, haka ya shiga cikin adalci tsakanin mata. Ko ba haka ba ne? Haka adalci tsakanin ƴan uwa. Adalci a cikin komi. Haƙƙin ƴan uwanka ne aka baka. An gane ko? Saboda haka ka maido shi. To mata diya daga miji ya ce wanga ai ya ga takarda Ya bani, ya ce gida na guri kaza bai cikin gado, an bani shi, kuma a zo kuma a raba gado da ita munafuka. A wannan ba daidai ba ne ba. Za ga kuma har malamai na aka tashi sai a ce a tunda ya ba da shi kenan, ƙaryar ku wallahi. Ko justice ne ta yi wannan hukunci bai yi ba. Saboda maza Allah ce inna Allah qad a'ta kulli zi haqqin, duk mutumin da yake da gado ba a bashi, ba a keɓance shi da wata dukiya ta magada. Yayi haƙuri in uban ya mutu shi ma a raba gado da ni. Ayi lizzakari misal hazil unsayayn. Allah ya ba kowa haƙƙin shi. Kenan bayawa ne ka dibi wani yaron ka kace ka bashi kaza, babu shi. Shi yasa yaron ka ma in ka sa cikin shagon in ba dole ka rinka mishi salayar. Aiki ne aka yi mi aka biya shi. Saboda haka yau in ka mutu wannan dukiya cewa za a yi ne ya kawo ta, ko ba haka ba ne? Ya kawo ta a raba gado, sai kuma ka bata mai lokaci bai yi na kanshi ba. Shi yasa kake ga ake ta samun rigingimu, ko ba haka ba ne? Ha?
Ya kasance uba ya tara mata, ya ce wanda abu da ya ba shi ko da a ce ba.
Ya ce ya bashi shi kuma yana da sauran ɗiya, bai tai ba. Shine ayi aka faɗi iza fadala al-abu fi maradi mauti, ya tara mutane ya bai da lahiya, baina abna'i aw khassa ahaduhum bi atiya, ya keɓance wani ya ce na baku kaza dun al-akharin, ba tare da haka ba, lam yasiha, bai inganta ba, illa iza ajaza zalika baqiyatul warasa, sai in sun yarda warasa. Kuma tun yana da rai ya zo ɗauko yake ce to kai na baka gida na can, kai ma na baka gida can, na rarraba muku, na rarraba muku, kowa ka bashi, wannan babu laifi, kowa an bashi kuma ya yarda. An gane ko? Kowa an bashi ya yarda, amma ka ba wani ka hana ma wani, wannan bai dace, haram ma yajuz. Tasihu al-hibatu al-mu'allaqa ka an yaqulu idza qadima al-musafir aw nazala al-matar wa habtuka kaza. Kaga wagga magana daga haka aka yi, aka hana ma wani mutum gado a garin. Saboda kuma aka tambayi wasu malamai kuma suka ce babu wannan zance. Yana cikin bulaguro ne ya ce tun yana da yana can bai da lafiya, sai ya ce ma abokin shi, ya ce sai dai shi mu'allaka ne, ya ce in dai har wanga in dai har na dawo, ya ce wanga bala, ya ce dukiyata na raba ta biyu, na ba wana da yata, sauran in yi so a raba ma gado. To da ya dawo bai rasu ba, da ya dawo, to yanzu da ya mutu sai aka ce waccan magana akwai ta ko kuma babu ita. Malamai suka ba da fita suka ce babu ita. Kuma nan shi kenan khalas, yana da ɗiya kenan, babu zance a bashi gado, ko ba haka ba ne? Haka na aka raba kuɗin na yayi zuru aka raba. Hatta a raban gado akwai wani abu da ake yi. Wanga wa ne ko ƙane ne, an gane ko, yana da ɗiya, wancan yana da ɗiya, sun mishi kariya ba ya samu gado ba. Ba za a raba gado ba a ce kuma komi cikin dukkan dukiyar ɗan uwan shi ba a yi. Allah ya ce wa iza hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin maza farzuquhum min waqsuhum wa qulu lahum. Hatta ana raba gado, wanda suka zauna ma aka raba ana ciccira a ba su nan, fa ma baluka da wanda menene, da wanda yake dan uwan shi. Ana iya wata siyasa da za a yi, an gane ko, a ce to ku yi shawara, wannan ubanku ne, wannan kaza, kowa ana buƙata cikin ya fiddo wani abu wanda yake za a samu a taimaka ma menene dan uwan babanku, ko ba haka ba ne? Sai a yi haka nan. Amma yanzu malamai da yawa ba su aiki da irin wannan abu. Kawai kana karan mutum ya tara dukiya an raba gado, sai dai ka tashi ami a zero, shikenan. Kaga wannan eske hankali ya yarda da shi, da gani shi ma ka san shari'a ba ta yarda da irin wannan abu, ko ba haka? A wani lokaci shi ke tara dukiya kuma ya tara ma wasu kuma ya fita zero. Shi yasa ma da ya ce tasihu al-hibatu al-mu'allaqa, ya halatta hiba al-mu'allaqa ka an yaqulu idza qadima al-musafiru aw nazala al-mataru wa habtuka kaza. Idan bulaguro ya gabata ko kuma ruwa ya sabko, to na baka kaza. An gane ko? Tasihu al-hibatu habatu ad-daini liman huwa fi zimmatihi wa yutabar zalika ibra'u lahu. Haka kuma ya halatta kai kyauta, ina bin wani bashi kaza, an gane ko? Saboda haka yanzu kai da shi ne, an gane ko? Ya baka kuɗin nan, an gane ko? Haza huwa. La yanbaghi raddu al-hibatu wal hadiyatu, bai kamata ba mutum ya ba da wata hiba Ko kuma kyauta ko kuma ta hadiya da aka bashi, wa in qallat, ko da kaɗan ce, kai haisu an baka da abu guntu, a kana ganin diyawa, sai ka ce kai ni zai ba ga abu kuma da mai kayan shi, ni zai shiga adawa za ta shigo ko kuma soyayya? Adawa bai shiga, sai ka karɓa ko an gane ko. Wa tusannu al-ithabatu alaiha li fi'lihi, yana da kyau kuma mutum ya yaba da ita. Fa an Aisha qalat: kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqbalu al-hadiyata wa yusibu alaiha. Da Allah yana amsa kyauta ko ma ya take, kuma menene yana yaba da ita, yana rufe ta. An gane ko? Haza karanta shafshaf ko saura babu lokaci. Ga kullum manyan malamai ana ce musu ba su iya ba, ko yaran da sala kadiba yadda malam sala ke khutba, amma da ya fito da rashin Allah ta da rashin sana Allah ta yi khutba ta sala hadisan ma duka da ife ne. Ko gidan uban wa ya ce mishi da ife ne? A babu abin da za ka yi sai sun yi magana a kai shi. Kuma su aka zo aka mai da su wannan matsayin su yi shi, kana gane ba a iya ba, amma daga nesa ya iya zargin wanda suke aikatawa, ko ba haka ba ne? Haka ba ni so yana faɗi, mutane da yawa suna su yanzu wa'annan yara na zamani yanzu ba mu ga me kuka kawo ba, abin da kuka kawo, ko akuya ba ku shirya ba, ko ba haka ba ne? Ko akuya ba ku daidaita ita da kanta tsoron harkar ku take, saboda fagai ce kawai, isarin fagai cikin mutane kawai, fauda fauda cikin jama'a kawai, babu tsari. Wannan shine karatu, ba za a ga tasirin shi ba dole sai ya kasance mutane suna da nizam, suna da tsari, babba a bashi girman shi, kuma ya kasance kana da babba, ka yi laihi a zo a gaya ma babban ka, ya zo ya zamnar da kai, ya ce wane kaza, wane kaza, ba bugon ka ba zai, irshadu ne zai maka, ya ce maka kai haka, kai haka, kai haka, to baka da shi kawai haɗawa ne kai kawai kawai Allah shi hoka ne daga sama, da ya je hoka ma kawai shi kenan, ya ka ɗauki mikro ka bai bari kana ta wa'azi, shi kenan kawai, ko ba haka ba ne? Ya kamata a ce mutum yana da babba, ko a gidanku ya kamata a ce akwai babba, akwai wa babban da zai magana abi. Shi yasa duk yaron da ya tashi gidansu babu babba, ko za ka ga iskancin shi yayi wa cikin gari, ya rena uban kowa. Amma wanda ya tashi gidansu akwai babba, duk wanga abubuwan da kake gani ana zagin wani a zagi wani, yaron tun daga gidansu ne babu babba, shi can shi ke ma uwayen shi umarni, shi kenan. Wannan haka nan ne, duk wanda ya shi ta kuma in ya ce da shi ake, eh, da kai ake, kai abin da za ka yi, wannan shi ne kawai, ko ba haka ba ne? Eh, ta maka zahi ka shiga ƙasa ka binne kanka, ko ba haka ba ne? Wa'azi dai baka iya hada mu, kuma bakin ba wanda isa ya zo ya tare mai ci mana kaza da kaza da kaza da kaza. Yaron da kai ina gaban ka a cikin komi, inda na taka, inda muka taka baka taka shi, suna nan to babu nizam, babu nizam. Ha,
Ba ko ne shi ba misali ba wani abu da zai ba da a ilimin kaga sai da
ko da mu ne.
Idan babban ya ce nan babban kwabo ko ba.
Eh, ni bai da ilimi, eh, amma akwai shekaru da sanin ya kamata, yana da shi ko bai da shi? A shi kenan, babban kenan, ai ba
Ya ce babban kwabo. San ya kamata.
A bai san ya kamata ba.
Girman raƙumi.
To in ka ga babban kwabo, in ka ga babban kwabo, to yayi yarinta ta kwabo. An gane ko? Ba a babban kwabo sai an yi yarinta ta mi da ka tashi baka da kowa, dole in ka girma kuma ka zama duk shirmamme. Amma an dai ka tashi tun da ka tashi uwayen ka sun yi an kadaran ka, to haka girma ma kana da tsari. An gane ko? Ka ga mutum girman shi ya zama na shirme, to yarintar shi bincikata. An gane ko? Daga can ne aka bata abin, foundation ne bi yake, ko ba haka ba ne? Amma an ka tashi da tsari da sanin manya da girma, haka girma kana ganin girman mutane. Kuma wani hali ne wanda ko ka girma baka iya sama kanka shi, in dai baka tashi ba tare da manya, ba su seta ka ba. A cikin tahiyar ka za a riƙa ganin rashin, cikin maganganun ka za a riƙa gani rashin sanin ya kamata. An gane ko? Cikin maganganun ka za a riƙa rashin sanin ya kamata kawai saboda baka tashi tare da manya ba. Allah ka kiyaye. Wannan shine. Wa fi riwayatin, wata ruwa yake cewa tushhidni ala jawrin, ha, la tushhidni ala jawr, kana so in yi shaida akan ƙarya, Akan kangarewa. Iza tafadala al-abu fi maradi, iza fadala al-abu fi maradi mautihi baina abna'ihi, idan uba lokacin da zai yana da rashin lahiya ta mutuwa ya fifita tsakanin shi ɗiyan shi, aw khassa ahaduhum bi atiya, ko kuma bai da lahiya ya ce yaro na yaka ya ga alamar mutuwa zai bashi wani abu ila al-akharin, ba tare da wasu ba, lam yasihha, bai inganta ba, illa iza ajaza zalika baqiyatul warasa, sai da ƴan uwa in sun yarda. Za ga mun sha ganin mace sai miji ya mutu sai an ɗauko abu sai ta ce ya bani. Maza in Allah yake cewa inna Allah qad a'ta kulli zi haqqin haqqahu fala ala fala wasiyata lil warisi. An gane ko? Allah a haƙarƙar gado ya ba kowa haƙƙin shi. Duk wanda ya rubuta wani abu cikin magada, cikin magadanka, ka fidda wani abu ka ce ka ba da ka bar wani, to wannan ba kan ma ka amshe ta, haƙƙin ƴan uwanka ne aka ba. An gane ko? Saboda haka ka maido shi. To mata diya daga miji ya ce wanga ai ya ga takarda ya bani, ya ce gida na guri kaza bai cikin gado, an bani shi, kuma a zo kuma a raba gado da ita, munafuka. A wannan ba daidai ba ne ba. Za ga kuma har malamai in aka tashi sai a ce a tunda ya ba da.